Bismillahirrahmanirrahim. Zulfa babi na 31. Hajiya Raihana. Munira, kin nuna min cewa ke ba 'yar halak bace, kuma kin nuna min ke ba 'yar rufin asiri bace. Don kuwa da kina jin magana ta, da ba za ki yarda da auren wannan matsiyacin yaron ba, ɗan talakawa kawai, kuma ni na san ba haka ya bar ki ba. Da sauri Munira ta ɗago jajayen idanuwanta, sannan ta ce, ki yafe min Hajiyata. Wallahi babu abin da Mubarak ya yi min, kawai Allah ne ya haɗa jinin mu. Na iya ƙoƙarina don in ga mun rabu, amma hakan ya faskara. Suna cikin wannan maganan ne Rufaida yayar Munira ta shigo afujajen. Tana ganin ta kasan tashin hankali ne ƙarara kan fuskarta. Ta kasa magana ta zauna kawai tana nuna ƙofa da hannu. Ke Rufaida, lafiya zaki shigo min ɗaki haka? Da sauri Rufaida ta ce, Hajiyar mu, wallahi dad na gani shi da wata mata a cikin mota, kuma da kayan sojoji a jikinta. Idan kika gansu ko ba a faɗa miki ba kin san soyayya suke. Da wata ashar ta miƙe tana zaro ido, kamar dai wacce ta ga mutuwarta, ta ce, ke Rufaida ki faɗa min gaskiyar lamari. Anya kuwa da gaske kike? Baban naku ya tafi ƙasar Toki jiya. Rufaida ta share hawayenta, sannan ta ce, haba Hajiya, wai na taɓa yi miki ƙarya ne? Allah shina gani. Hajiya Raihana ta zauna sharkaf akan kujera mai cin mutane uku wato 3 seater. Munira ta tashi a hankali ta dafa kafaɗarta ta ce, Hajiyar mu ki yi haƙuri, amma zan faɗa miki gaskiyar lamarin abin da na sani. Tun kusan wata ɗaya da ya wuce na tabbatar an ɗaura auren baba da aka yi. Ni kaɗai ya faɗawa sai 'yan uwansa, su ma ba duka ba. Har gidan ma na je a can cikin gari a Wuse 2, amma don Allah Hajiya ki sanya wa zuciyarki salama akan wannan auren, kada wani ciwo ya kama ki. Sannan ita wannan ma yarinya ce sosai, don age ɗinta ma bai fi 25 ba. Don idan kika ganta ma sai ki ɗauka na girme ta. Idan kika kwantar da hankalinki za ku Wani lafiyayyen mari Hajiya ta kifa Munira kafin ta ƙara sauke mata wani ɗayan kuncin. Jikinta na rawa, bakinta na kakkarwa. Ƙananan idonta suka fito sosai tare da yin wani irin jajir kamar jini. Ta ce, ai wallahi Munirat, ba dan ni na yi naƙudar ki kuma na haife ki a gida ba, to da tabbas cewa zan yi canja min ki aka yi, don kwata-kwata biki yo irin zuciyata ba. Yanzu saboda ke munafuka ce algunguma har aka yi auren suka tare, har kika je gidan ma baki faɗa min ba saboda kin sha ruwan munafurci gun ubanki, shine zaki munafunce ni ko? To wallahi Munirat, daga yau me kamar ranar yau na cire ki cikin ƴaƴana, ki je ki nemi wata uwar ba ni ba. Banza munafuka algunguma wacce ta sha baƙin hali a dangin ubanta. Sosai Munira ta waro ido waje, san bata kawo duk kishin Hajiya za ta iya yin abin da ta yi yanzu ba. Sosai hankalinta ya tashi, ta gaza cewa uffam, sai ma durƙushewa da ta yi a wajen tana rusa kuka mai ban tausayi. Rufaida ta daka mata rara tana cewa, munafuka mai fuska biyu, Allah ba Hajiya, Allah ba Hajiya ba, hatta ni na tsane ki, don duk wanda bai san uwata ni ma bana son sa. Sosai maganar Rufaida ta ƙara jefa Munira a cikin wani hali. Hira take ganin har take ganin gwara takura da auren Mubarak. Anya kuwa za ta iya rabuwa da shi a halin yanzu? Duka duka saura sati 2 ɗaurin auren su. Idan ta yi masa haka kuwa ta kyauta masa? Da ƙyar ta tashi kanta na mugun sara mata, ta shiga ɗakin su ta kwanta a kan gado. Nan da nan sai zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Tana jin zazzaɓin tana kukan baƙin cikin wannan mummunan halin na mahaifiyarta na tsanar talaka da kuma mugun kishi irin nata wanda ba shi da wani asali. Tana kallon wayar ta kusa da ita, amma ta kasa ɗagawa, ga sunan Hubbi Tarwal akan fuskar wayar. Ta goge wasu hawaye masu zafin gaske, kanta na ƙara sara mata. Tun daga nan bata ƙara sanin inda kanta yake ba, sai juwa take ɗauka ta sume a kwancen da take. Kuka sosai take kamar ƙaramar yarinya, sai da ta yi mai isarta sannan ta tashi ta ɗauko wani abu kamar tulu, ta zauna tana kuka tana kiran wani suna. Sai da ta dinga faɗar sunan tana kuka, sannan wata mummunar mata baƙi ƙirin ta bayyana a wajen. Da sauri Raihana ta tashi ta yi wajenta tana cewa, na shiga uku Barnamu, wallahi tallahi ina cikin babbar matsala. Miji. Da sauri Barnamu ta ɗaga mata lafcecen hannunta sannan ta ce, ya isa haka. Kada ki faɗi komai, duk ke ce kika lalata mana komai da sakacinki magajiya, yanzu gashi mu ma kin janyo mana fushi sosai gun dodon tsafin mu. Kin sakaci kuma kin yi sake, saboda haka daga yanzu za mu ƙwace muƙaminki. Kuka sosai take yi sannan ta ce, yanzu Barzanmu yaya za a yi kenan? Wallahi zuciyata tamkar za ta buga haka nake ji, don Allah ki taimaka min. Barnamu ta galla mata rara sannan ta ce, ai da Ai damar ki ta subuce kuma, saboda haka daga yau zuwa gobe duk masifar da ta same ki, ke kika jawo kanki. Ko kafin ta yi wata magana ta ɓace ɓar, ko ganin burbushinta ba a yi. Ranar dai ta yi kuka har ta rasa mai rarrashinta tare da cin mugayen alwashi akan mijinta. Da sauri Rufaida ta shigo ɗakin da mahaifiyarta take, ta juyo da sauri cikin jin tsoron ko Barmani ce ta dawo, dan Barmamu ɗin ta faɗa mata duk sanda ta ga ta zo sau biyu dodon tsafi ya zo shan jinin jikinta ne. Ganin irin yadda Rufaida ta shigo tana ihu tana kururuwa ta ce, ke lafiya kika shigo min ɗaki ba excuse? Da sauri Rufaida ta fara magana tana kuka, Hajiya wallahi Munira ce, yanzu na shiga ɗaki don kwanciya sai na ga kamar ko numfashi ma ba ta yi, tana cikin wani hali ko numfashi ma ba ta yi, ina jin ta mutu ne. Ai bata gama jin abin da Rufaida ke faɗa ba, ta fito da gudu har tana tuntuɓe. Don Allah ya sani kaf ƴaƴanta babu wacce take so kamar Munirat, don idan ka ganta ka ga mahaifinta kamar su ɗaya sak. Sosai hankalinta ya tashi a ganin kumfa a bakin Munira yana fitowa, ta fashe da kuka tana cewa, Munira me ya same ki haka? Waye ya yi miki haka? Ta faɗa haka tana kuka suka ɗauko Munira ita da Rufaida suka kai ta asibiti. Suna kuka dukkansu. Dama gashi yanzu babban ɗanta ba wani shiri suke yi ba, don tunda ta ce masa ba ta son 'yar talakawa ya aura, to tun daga lokacin ko gaisawarsa ma ba ta amsawa. A matsayinsa na likita yanzu da bai tsaye asibitin za ta je saboda ƙwararre ne sosai. Gwajin farko likita ya tabbatar musu da cewa ciwon damuwa ne yake damunta, saboda haka a dinga kula da ita sosai. Hajiya Raihana ta yi kuka ranar har idanuwanta sun shige ciki. Aka ba su gado suna zaune Rufaida ta ce, Hajiya mai zai hana ki sanar da daɗi don ya san halin da Munira ke ciki? Da sauri Hajiya Raihana ta ce, ba zan faɗa masa ɗin ba, saboda haka ki ja bakin ki ki shiru. Duk sanda ya niyyar dawowa ya dawo, ta faɗa haka cikin matsananciyar zuciya. Ji take ina ma a ce ta ga Abdallah yanzu ta nuna masa cewa yaro yaro ne, sannan ta nuna masa bambancin da ke tsakanin kudu da arewa. Ganin kukan Zulfatu, ganin kukan nawa yayi yawa ya sa na katse kiran baki ɗaya. Na kalli wayar na kuma sakin wani kukan. Anti Fati ne ta leƙo ta windo ɗakina tana jin duk abin da ya faru. Da sauri ta shige ɗakinta tana dariyar ƙeta tana cewa ai daman shi ƙuda garin kwaɗayi akan kashe shi. Ke kwaɗayin ki auri mai kuɗi, shi kuma kwaɗayin ya auri yarinya. Saboda haka duk sai na yi maganin ku wallahi. Surayya na laɓa tana jin ta, ta goge hawayenta bata san me yasa take jin tsanar mahaifiyarta a ranta ba. Sai dai hakan yana da nasaba da rashin mutuncin da take shukawa mahaifinta da kuma baiwar Allah kishiyarta wanda a haife ma ta haife ta amma take mata haka. Dama da shirin ta tsaf cikin abayarta mai masifar kyau wanda daɗin su ya siyo musu da sallah. Ta zuba kayanta a babbar trolley da 'yar ƙaramar purse ɗinta kalar abayar wata maroon color. Kallon tsaf Anti Fati ta yi mata sannan ta ce, ke ina zaki je ne da wannan kayan? Bakin Surayya na ɗan rawa ta ce, gidan Fafa zan je in yi hutu. Ta faɗa hakan kanta a ƙasa tana wasa da bezar da ke jikin gaban abayarta. Anti Fati ta ce, to ai ga fili ga mai doki, uwar 'yan son dangin uba, amma ni na dangin sai kin ga damar zuwa ko? To wallahi tallahi Surayya, idan kika je gidan kika kuskura kika gaya wa fafanki wani abu sai na dulmiya kanki a cikin ƙasa, banza wacce bata san darajar uwarta ba. Surayya ta fita ranta a ɓace, ita bata san laifin ƴan uwan mahaifinta a wajen Anti Fati ba. Wai shin so take kenan yadda ta ƙi jinin su, su ma ƴaƴanta su yaka? Gaskiya ba za ta lamunta ba wallahi, don kuwa tana masifar son dangin mahaifinta sosai. Washe gari ina cikin yanke farce a ɗakina, ina kan sallaya, ƙafafuwana kuma suna ƙasa. Yanayi da ƙyar saboda yadda kaina ke ciwo. Ji na yi kamar ana kallo na, da sauri na ɗago kaina, gabana yana dukan uku uku, dan ba ƙaramin tsoron Anti Fati nake ba, dan san bana son tashin hankali ko kaɗan, shi yasa ma ban fiye shiga harkar ta ba. Da sauri na tashi tsaye ina kallon sa, shi ma kallo na yake amma bai yi min yadda ya saba yi min ba. Ganin yin hakan yasa ni ma na juya masa baya, ina naɗe dadduma ta. Sosai yake kallon yarinyar yadda fatar ta wani irin fresh, ba dai ƙiba ta yi ba sai ma rama da ta ƙara. Amma ta ƙara kyau sosai, komai ya cika. Wucewa ya zo ya yi ta kusa da ni, sannan ya cire kayansa ya faɗa wanka. Na harare sa na gefe ina cewa mijinta ce kawai. Duk abin da take yana jin ta. Ya ɗan yi murmushi duk da ransa a ɓace, don yanzu ma shigowarsa sai da suka haura da Anti Fati, kuma dai duk akan Zulfa ɗin ne. Wato abin da ya faru bayan ya gama waya da Zulfa, yana ajiyewar sai ya yi tagumi sosai. Ya zurfi cikin tunaninsa, wani abokinsa ya shigo, amma shi aikin banki yake, abota ta haɗa su.
Ya yi ta masa sallama amma bai amsa ba. Ganin bai amsa ba yasa ya ɗan girgiza gaban tebur ɗin da yake. Da sauri ya ɗaga kansa yana kallon sa. Ya ce, "Abbas, ka shigo ne?" Abbas ya ce, "Ya bayan labai, tun yaushe na zo ina ta wani amma ba a buɗe min gate ba." Da sauri suka yi tafa. Muhammad ya ce, "To ai yanzu gashi an buɗe ma." Abbas ya ce, "CP, ko baka gaya min ba na san kana cikin matsala, don kuwa gashi nan har ka faɗa, aikinka baya buƙatar tunani fa." Muhammad ya shiru yana tunani, amma daga baya ya faɗa Abbas duk abin da ke faruwa. Da fitar da Anti Fati ta ce Zulfa na yi har zuwa yanzu. Abbas ya yi dariya sannan ya ce, "Haba CP, amma ka ba mu mamaki wallahi, sai ka ce baka san mata ba, kai baka tsaya ka yi bincike ba, sai kuma kawo ka zauna." Muhammad ya ce, "Ko jiya ma kanwata ta je gidan kuma ta tabbatar mini tana gida." Abbas ya ce, "Kira masu gadi ka tambaye su, tunda ai idan za ta fita ma sai da izinin buɗewar su." Muhammad ya ɗaga kai alamar gamsuwa sannan ya kira su ɗin, duk suka tabbatar masa da cewa babu inda Zulfa ta tafi. Yadda kansa kawai yayi ya kashe wayar sannan ya faɗa Abbas yadda suka yi da mai gadi. Abbas ya ce, "To ka gani ko da za ka ɗauki haƙƙin yarinya, saboda haka ba zuga ka nake yi ba, idan ka koma ka yi discipline ɗin uwar gidanka, idan kuma ba haka ba wallahi so take ta hana ka farin ciki." Jin hakan ya sa Muhammad gamsuwa sosai. To fa shine bayan ya dawo ya ce wa Anti Fati ta tafi gida sai ya neme ta. Ganin ban kalli ko inda yake ba sai ya ce, "Zulfa, ki yi haƙuri, na gano baki da laifi, kuma ki yi haƙuri akan zargin da na yi miki." Da sauri na kalle sa sannan na ce, "Au, zargi na ma kake yi?" Kallo na yayi yana cire safar da ke kafarsa sannan ya ce, "Haba, ta yaya zan yi zargin ki? Kin san zuciya ne da abin da kake so, shi yasa, amma kada ki zarge ni akan wani abu daban. Zulfa, ina kisan ki so mai yawa, bana fatan wani abu ya raba ni da ke. Wannan ma da ya faru insha Allah ba zai ƙara faruwa ba." Ban ce masa ƙala ba na tashi zan bar wajen. Da sauri ya janyo ni na faɗa jikinsa ya shiga yi min abin da ya san ta nan ne zai lallashe ni. Tun daga nan sai muka dawo kamar da ni da shi. Bayan kwana 2 da faruwar hakan ya kai ni asibiti saboda yawan ciwon da nake yi. A nan ne aka gano cewar ina ɗauke da ciki har na tsawon wata 4. Zo ka ga murna gun MD, kamar wannan ne farkon haihuwar da za a fara yi mishi. Ni har mamaki ma abin ya bani, don har rawa da godiya ga Ubangiji sai da yayi. Muna kan hanya ne aka kiraye shi a waya, da kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗauka, amma fuskarsa ba a sake take ba kamar ɗazu. Can ya ajiye wayar sannan ya juyo ya kalle ni ya ce, "Za mu je gidan su Fati yanzu." Da sauri na kalle sa gabana yana dukan uku uku sannan na ce, "Ni dai kam ka ajiye ni gida." Na faɗa hakan cikin maraiceewar murya tamkar wata marainiya. Ganin hakan yasa ya ce kallo na yayi sannan ya yi ɗan murmushi don ya tabbatar kishi ke ci na. Yana zuwa gidan ya buɗe min na fito, muka gaisa da mahaifin Anti Fati, mutumin kirki da shi, dattijan arziki. Duk yadda aka yi dai a wani wajen Fati ta gado wannan mugun halin nata. Mahaifiyarta ma babu ruwanta, dan cikin mutunci da mutuntawa muka gaisa, ita kuwa tana fitowa ta galla min harara. Sannan ta ce, "Muhammad, wannan wani irin wulakanci ne, ka rasa da wa zaka taho min sai da wannan wulakantacciyar yarinyar." Da sauri ya ɗaga mata hannu sannan ya ce, "Za ki taho mu tafi ko kuwa? Sannan duk sanda kika ƙara zagin wannan yarinyar wallahi sai ranki ya ɓaci. Ki bar ganin ina gaban Umma, mahaifiyata ce, so babu kunya tsakanina da ita. Zan iya yi miki abin da baki taɓa tunani ba." Da sauri Umma ta ce, "A wallahi ɗan nan ni ban taɓa tunanin rashin mutuncin Fati ya kai haka ba sai yanzu. Saboda haka ina son ka dinga yin maganinta da kanka, duk abin da ka ga ya dace ka dinga yi mata. Amma ka daina cewa ta zo gida sai ka neme ta, don kai ma ana sanya ka wahala ne kullum kana hanyar gidanmu." Muhammad bai ce komai bai tashi ya fito da kuɗi 'yan bandir ya ajiye. Umma na ta godiya, ni kuma na bi shi muka fita. Umma ta bi ni da kallon sha'awa, yarinya karama amma ta iya bi da miji, hatta kayan mu iri ɗaya ne, shadda gezna ɗanya mai masifar kyau. Kalar brown, ga mu dama duk da hasken mu, musamman ma Muhammad dan shi har ya fi ni fari. Ni da ba wata fara bace can har da Fati ya ɗinka mana shaddar, amma ita cewa ta yi ba za ta sanya ba tunda yayi mana iri ɗaya. Ni dai tuni na amsa ina sanya wa mijina albarka da fatan gamawa da duniya lafiya. Mun daɗe sosai a cikin mota sannan sai ga ta fito cikin hijabi maroon colour, ta yi kyau ba laifi. Na kai da idona daga kallonta. Da sauri na tashi zan koma baya sai na ji ya riƙe min hannu gam sannan ya ce, "Zauna a nan, kada ki kuskura ki fita." Ya fito min a CP Muhammad ɗinsa sak, saboda haka sai na ji shayin komawar na zauna a bina. Kallo na take sosai tamkar za ta cinye ni. Hankalinta ya kai kan ɗan ciki na da ya fara fitowa wani sha'awa. Tuni ta ji ganinta da komai nata ya ɗauke, ta kasa koda ɗaga ƙafarta a wajen. Muhammad ya kalle ta ya ce, "Malama, idan ba za ki shigo ba zan wuce." Ganin hakan yasa ta shigo amma ba da ranta ya so ba.
To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.